أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna maraba da ku domin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a ci gaban shirin namu mai taken Hasken Rayuwa. Wannan shirin wanda yake zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa a daidai wannan lokaci tare da Sheikh Abdulrahman Gaya. In ba manta ba kuma, shi wannan shiri din muna tattaunawa ne akan aƙida a musulunci bisa karantarwar mazhaban Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, wanda karatu da ya fara tafiya, wanda alhamdulillah yau ma mun dawo domin ya zama malam ya ɗora mana daga gabar da ya tsaya a zaman da ya gabata. Da fatan zai zama an kasance da mu har ƙarshen shirin. Akramakullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan an iso lafiya. Na'am, duba da muna cikin kwanaki haka na farin ciki, ba mu sani ba ko a farkon shirin zai zama an ɗan taya masu kallon mu murna, kana daga bisani sai zama mun ɗora da karatun namu insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Ibrahim, kamar yadda kuka ambata, har yanzu dai muna cikin darussan da malam yake gabatarwa na abin da ya shafi aƙida a musulunci, wa bil khusus a mahanga da nazariya da ru'uya ta madarasa ta Ahlul Baiti.
Alaihi salatu wassalam.
Wanda mun zo gabar da malam ya yi mana magana akan mujtahidi. Duk da kamar yadda kuka ambata, na'am, ana cikin wa'yansu ayyam na wa'yansu kwanaki, afwan, na farin ciki.
Tabbas.
Tun daga wannan ranar wadda ta kasance rana ta Arafa, sannan kuma gobe za ta kasance Idi, sannan kuma bayan wasu kwanaki sai kasance akwai babban idi kuma, wanda ya kasance akwai ruwayoyi da yawa da suka yi magana, balma aya, ayoyi, wabil kusa za mu iya cewa aya ko kuma ayoyi. Aya da ma'anar cewar akwai ayar da ta kasance sukun da guda wadda ta kasance ta yi magana akan wannan idin da zai zo kamar nan da sati ko kwana 8 haka zuwa 9.
Haka.
Wanda take bayanin da wannan waƙi'a ne ko kuma da wannan haditha ɗin ne ko kuma da wannan abin da ya faru ne ya kasance abin nan addini ya cika. Balma da shi ne zai kasance da isar da wannan saƙo ɗin ne zai kasance fiyayyen halitta ya isar da wazifar da Allah ya ɗora masa wurin isar da wannan saƙo ɗin ko kuma wannan risala ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Balma saboda gayar muhimmancinta sai ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya wa fiyayyen halitta alƙawarin zai kare shi da dukkanin wani abin ƙi ko kuma wani abin tsoro ko kuma wani abu da zai faru wurin isar da wannan ƙadiyya ɗin ta abin da ya shafi Ghadir Khumm. Wanda kaga duka na farko yanda ya kasance tana daga cikin faruwar ta yake nuna cewar addini ya cika. Na biyu, da shi da cikar da isar da ita ne a wazifar fiyayyen halitta za ta kasance ta sauka.
Tabbas.
Sannan kuma irin kariyar da ya kasance an ba wa fiyayyen halitta, Allah ya wa alƙawari, ya masa alƙawarin zai kare shi da dukkanin wani sharri ko fitina ko wani abin ƙi.
Sallallahu alaihi wa
Wannan yake nuna mahimmancin ita ƙadiyya ɗin ko kuma mahimmancin abin da ya faru ɗin da wannan aya ɗin kenan. Sannan kuma akwai ayoyi daban-daban wanda suka zo suka yi ta'ayidi ko suka yi ta'akidi akan abin da ya shafi ita ƙadiyyar da ya kasance ita wannan aya ɗin tana ɗauke da ita. Ayatul tabligh kenan. Akwai ayoyi da yawa wanda ya kasance sun zo sun tabbatar da ita wannan ƙadiyya ɗin. Don haka sai ya kasance kuma sannan ƙari akan haka, a bisa a dukkanin mahangogi na mazahib sun yi ittifaki akan wannan matsala ɗin, wanda za ka ga cewar ittifaƙin su yake tabbatar da menene samuwarta, sannan kuma da ci gaba da wanzuwarta. Duk da wani zai iya yin iskalin cewar ai akwai kuma an samu bambantan ra'ayi a cikin juz'iyyat ɗinta. Juz'iyyat, sabon bambanci a cikin juz'iyyat baya nuni da cewar rashin faruwar asali bai faru ba. Asali ya faru, don haka in asali ya faru shine asali da asasi. Juz'iyyat wannan waƴansu abubuwa ne da za a iya magance su. Ala ayyi halin, muna cikin ayyam na farin ciki kuma muna neman taimakon Allah da Da rahamarsa ya kasance ya tabbatar da mu mun kasance cikin wayanda suka kasance masu tamassuki da ita wannan wilaya din ta Aliyu bin Abi Talib alaihi afdalus salawatul musallin.
Alaihi salatu wassalam.
Idan muka dawo bahasin mu, Malam Ibrahim, za mu ga cewar a darasin da ya gabata malam ya yi ƙoƙari gurin bayyana mana matsayin mujtahidi a mahanga ta shari'a a babi na aƙida, wanda ya ce mana shi mujtahidi ya kasance na'ibi ne na Imam, wanda a nan gaba zai gaya mana matsayi da mustawa da daraja ta Imam a mahanga ta shari'a da kuma abin da ya shafi aƙida. Don haka idan duk da a wannan gaba ɗin ya nuna mana cewar na'ibi ne na Imam, kuma mun san matsayi da girma na Imam a sura ta gama gari, amma a lokacin da zai mana bayani ko kuma zai mana bahasi akan abin da ya shafi imama, za mu ƙara gane daraja da ɗaukaka da girman matsayin shi mujtahidi ɗin har ya kasance ya zama na'ibi na imami. Inda yake cewa shi na'ibi ne na Imam da amma a wani lokaci? A lokacin da ya kasance Imam yana gaiba. Wanda bayani kamar yadda muka ambata zai zo nan gaba. Shin imami zai iya kasancewa yana da na'ibi lokacin da ba gaiba ba, ko kuma a'a, kawai abin nan na'ibancin da ya kasance wa'yansu suna yi masa ya taƙaitu da lokacin gaiba ne kawai? Wannan bahasinsa zai zo nan gaba insha Allah. Don haka sai ya kasance bayan ya kasance na'ibi amma a lokacin gaiba, sai ya kasance yana da matsayi alal aƙal guda biyu a wannan mustawar karatun da malam ya ambata mana. Shi ne cewar shi Hakim ne kuma shugaba ne. Da wace ma'ana? Da ma'anar cewa yana tsaida da hukunci kuma yana jagorancin al'umma. Ta yadda ya ƙara da cewa yana da dukkan abin da Imam yake da shi, amma ba da sura ta gama gari ba, ba da sura ta itlaqi ba. Yana da shi a ina? A wata da'ira. Wacce ce da'ira din? Shine abin da ya shafi tsaida hukunci da kuma yanke hukunci. Tsaida hukunci shine mutum ya wani laifi, dama wannan laifin yana da wani hukunci, sai a tsayar masa da wannan hukunci din. Wa iyaz billah, kamar sata ko zina ko wani abu makamancin haka. Yanke hukunci shine kuma ya kasance kamar a samu wata husuma ko kuma wata abin nan rashin fahimta tsakanin wasu, sai ya kasance wani ya cuci wani ko wani abu makamancin haka, sai ya tsayar masa da hukunci. Yake cewa don haka a bisa haka zai kasance ko raddi ko kuma fito na fito da shi wannan na'ibi na Imam ɗin, wato mujtahidi, zai kasance fito na fito ne da Imam. Fito na fito da Imam zai kasance fito na fito da Allah ne. Saboda me? Fito na fito da Imam, fito na fito da mujtahidi zai zama fito na fito da Imam ne, wannan a bayyane yake. Saboda me? Saboda shi na'ibinsa ne. Fito na fito da Imam kuma zai kasance fito na fito da Allah ne. Saboda me? Saboda shi ma wani yana ɗauke da wata wazifa wadda ya kasance daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Don haka Allah kuma subhanahu wa ta'ala shi ya ba shi wannan wazifar, bal ma ya nassaba shi ko kuma ya tabbatar da shi a wannan matsayi ɗin da kuma ɗauke da wannan, wanda wannan matsayi ɗin yake ɗauke da wannan wazifa ɗin. Don haka idan ya kasance mutum ya khalafa masa a shakhsiyarsa ko kuma a wazifar da yake ɗauke da ita, wato Imam kenan, ya kasance fil haqiqa wal waqi ya khalafa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma wannan nassi ne wanda ya zo daga ɗaya daga cikin a'imma, wato Imam Sadiq.
Alaihi salatu wassalam.
Ƙari akan haka, bayan ya yi mana wannan gabatarwa ya fitar mana da cewar shi ga matsayin mujtahidi, ga irin wazifar da yake ɗauke da ita, sai yake yi mana kamar tambihi cewar shi Imam ba fa, afwan, shi mujtahidi ba fa kawai wazifarsa ta tsaya akan fatawa ne ba, ya rinka isdarin fatawa ko kuma yana istikhraj da na fatawoyi daga masadir na shari'a. A'a, ya ce bal ana yin ruju'i a ciki a gare shi, ana komawa zuwa gare shi na daga abin da ya shafi menene hukunce hukunce da tsaida wannan hukunce hukunce ɗin. Kuma wannan tsaida hukunce hukunce ɗin wata khususiyya ce khassa lahu wadda ya kasance ta keɓance shi. Wani keɓaɓɓen al'amari ne da ya kasance ya keɓance shi. Wani ba shi da haƙƙi ya kasance ba shi da wannan mustawa ɗin ta ijtihadi ya kasance ya shigar masa aiki ko kuma ya shiga cikin abin da ya kasance ya keɓanci wannan mujtahidi ɗin. Don haka ma ya ce babu haƙƙi, ba wani ba shi da haƙƙi ba tare da izininsa ba, ko kuma ya kasance shi ya ba shi izini da kansa, Ya kasance ya tashi da tsaye da hukunci ko kuma yin abin da ya shafi tsaye da ta'azirat. Yake cewa wa'annan, sannan ya ƙari akan haka, bayan tsaye da wannan wazifa ɗin ta hukunci da shugabanci da kasancewar shi hakim, yake cewa da kuma fatawa da yake fitarwa shi mujtahidi, yake cewa duka waɗansu abubuwa, waɗansu masail na kuɗi ko amwal ko dukiya wanda suka shafi imam, to zai kasance a lokacin gaiba da lokacin da baya nan imam, zai kasance ana komawa ga shi mujtahidi ne.
Wannan mujtahidi.
Wanda muka ɗan babba da misalai a cikin abin da ya shafi kumusi da waɗansu kamar abin da ya shafi irth da makamantan ire-iren wannan. Nukuta ta ƙarshe wadda malam yake yayi magana akan ta, yake cewa wannan manzila ɗin, bi ma'ana wannan matsayi ɗin da wannan daraja ɗin da wannan ri'asa ɗin wadda ta kasance ta gama gari, wato imam ne ya kasance ya ba wa shi mujtahidi, wa amma wanda ya kasance ya cika dukkanin sharaɗai.
Na'am.
Malam yana ta ambata wannan sharaɗai ɗin domin ya kasance ba kowane mujtahidi ne dan ya amsa suna ko ya kai wannan mustawa ɗin ya kasance yanzu ya karɓi sunan mujtahidi, bal sai ya kasance ya cika wannan shara'i ɗin shi akan kansa kafin ya amsa sunan shi mujtahidi ne, idan har ma ya kai ga wannan martaba ɗin. Yake cewa saboda ma haka ne, saboda imam ne da kansa ya ba shi wannan na'ib, ya ba shi wannan wazifar ta ijtihadi, dan haka aka kira shi da menene? Na'ibul imam.
Na'am.
Zuwa nan guri ɗin Malam Ibrahim, malam ya bayyana mana wane ne mujtahidi, a yaushe yake zama mujtahidi, menene wazifarsa, wa yake
Haka. Wakilta.
wakiltantaka, sannan kuma wani irin ayyuka yake tashi da shi, sannan kuma bil asala ma waye ya bashi wannan mustawa ɗin, wato imam ne ya kasance ya bashi wannan girma ɗin. Daidai nan guri ɗin malam yana so ya ba mu ko kuma ya yi difa'i ko kuma ya ba da kariya akan wani ishkali wanda za a iya iftiradinsa ko kuma za a iya takdir ɗinsa.
Ko a hasashensa.
Bi ma'ana ahsantu. Ta yaya? Ta yadda zai kasance malam ya faɗi wazifar mujtahidi da abubuwan da yake tashi da shi da irin manzila da martabar da yake da ita a cikin al'umma, da cewar al'amarinsa yana komawa har zuwa ga Allah ne ta hanyar imam.
Na'am.
Tunda wannan ruwayar da Imam Sadiq ya ambata mana, koma fito na fito shi, fito na fito ne ga imam, fito na fito daga imam, fito na fito ga Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Alaihi salatu wassalam.
Kaga al'amarin mujtahidi yana danganewa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A nan guri ɗin iskali zai iya zuwa cewar mujtahidai ɗin suna da yawa. Idan har ya kasance haka kowanne ya kai martaba ta ma'anar cewar ya kai martabar zama mujtahidi tunda ya cika shara'it duka, cewar shi yanzu duka shara'it sawa'un shaksiya ce wannan shara'it ɗin ko kuma ilmiya ce, duka ya cika su, to za ka ga mujtahidai ɗin duk suna da yawa. To za ka ga cewar na farko wani zai iya iskalin cewar gurin wa zai koma a cikin abubuwan ƙazayoyinsa, shin zai iya koma gurin duk wanda ya ga dama ko kuma a'a dole ya koma gurin mutum ɗaya? A dukkanin masail gurin mutum ɗaya zai koma ko kuma a'a zai iya rabawa a wasu masail ɗin ya koma gurin wani, a wasu masail ɗin ya kasance ya koma gurin wani, ko kuma a dukkanin mas'aloli ɗin ya kasance ya koma gurin mutum ɗaya, ko kuma a dukkanin mas'aloli ɗin ya ga dama ya zaɓi duk wanda ya kasance masa, yau ya zaɓi a sallah ya zaɓi wannan, gobe a wata sallah ɗin abin da ya shafi sallah ɗin ya zaɓi wani, ko kuma a'a a cikin abin da ya shafi mu'amalat yana da wani, a cikin abin da ya shafi abin nan kamar ibadat ya kasance ya samu wani, ko kuma dole ya kasance ya taƙaitu da wani guda ɗaya. Wani zai iya wannan iskali ɗin zai iya zuwa masa. Wanda a wannan tambaya ɗin ta farko amsa a nan guri ɗin a taƙaice shine cewar abin da ya shafi wa'annan masail ɗin ya ga dama akwai hukunci na farko shine kasance ya koma gurin guda ɗaya wanda ya kasance ya cika dukkanin shara'it. Idan ya kasance suna da yawa duka sun cika shara'it, sai ya duba wanda ya kasance ya fi zama a'alam a gurin cika wannan shara'it ɗin.
Sharaɗ. Aha.
Na'am, amma akwai wasu masail ɗin da zai kasance akwai yiwuwar ya kasance zai iya yin tab'id, abin da malamai suke kira da cewar ya kasance a wani ɓangaren yayi a wajen wani mujtahidi ɗin, a wani ɓangaren yayi a wajen wani mujtahidi ɗin. Amma in shara'i'ur sun cika, ba haka nan kawai ya kasance mutum ya ga dama ya raba ba. Wannan masail ne wanda ya kasance malamai sun yi bahasansa a cikin littattafai na fiqh a babi na taqalidi. Amma wata tambaya ɗin za ta iya halattowa mai sauraro shine cewar idan ya kasance mujtahidai ɗin nan suna da yawa, to zai kasance kamar an samu mabambantan, babu nizami Ta yadda zai kasance an samu mabambantan ra'ayi, wannan mujtahidin ya fito da hukunci, wancan ma ya fito da hukunci ko wani abu makamancin haka. Ta yadda zai kasance babu wani nizami kenan da za a iya samu guda ɗaya wanda zai kasance al'umma ta iya komawa gare shi gabaki ɗaya. Ka kuma wannan hakan zai kasance an samu tashattut, kamar an samu ɓangarori daban-daban. Ta yadda saɓani daban-daban, kuma ba a samu saɓani fil haƙiƙa a cikin hukunci ɗin ba ko kuma a cikin asalin hukunci ɗin ba, amma dai zaka ga cewar babu nau'i na nizami, babu nau'i na fitar da abu guda ɗaya ko wani abu makamancin haka.
Samu saɓani.
Idan har ya kasance ba a samu irin wannan nau'in na fitar da abu guda ɗaya ba, zai kasance nizami ɗin ba zai kasance kamar ya tsaye da ƙafafunsa ba, ya zama mustaqir ba, ya kasance abu guda ɗaya abin da zai kasance ana rujuyi zuwa gare shi.
Na'am.
Idan kuma ya kasance haka, to zai kasance al'amarin da kamar bai ba da irin mustawar da ake so ba, ko kuma bai kai mustawar da ake so ba. Ballantana ya samu ƙarfi wanda zai kasance yana iya shi nizami ɗin yana iya idarancin al'umma gabaki ɗaya ba, saboda za a iya ji daga wancan mujtahidi ɗin, wancan mujtahidi ɗin ma zai faɗa da makamantan ire-iren wannan. La'akari da irin wannan ishkaloli ɗin, sawa'un akan kan mutum ne ko kuma a dukkanin nizami ɗin ne, sai kasance akwai wata in saha a kira ta da ƙa'ida ko kuma da wani tsari da ya kasance malamai su mujtahidai ɗin sun fitar a cikin irin wannan tafiya ɗin saboda samar da wannan nizami ɗin, shine tsari na wilayatul faqih ko kuma abin da za mu iya kiransa da waliyul amr ko waliyul faqih.
Na'am.
Shi wannan tsari ɗin zai taimaka gurin ya kasance wannan waza'if ɗin na mujtahidi wanda ya kasance malam ya ambata mana, zai kasance za a koma akan mujtahidi guda ɗaya ne wanda zai rinka fitar da wa'annan hukunce-hukunce ɗin.
Na'am. Na'am.
Amma wani zai iya yin tambaya, to su sauran mujtahidai ɗin zai kasance ba su da wazifa kenan, ba abin da ya shafe su, ilimin su zai kasance babu samara kenan, babu da Ba za a rinka amfana da shi ba.
Ba za na amfana da shi.
Malam zai mana bayani a inda zai kasance su ma akwai inda zai kasance za a iya istifada da ayyukansu, bal ma akwai ayyuka da yawa da za su tashi shi. Amma abin da ya shafi abin da ya haɗa ya zama gama gari ga al'umma, kamar yanke hukunci, kamar mai da amwali zuwa ga ahalinsa ko wani abu makamancin haka, kamar tsayi da shugabanci, saboda mujtahidai suna da yawa, ba za a ce kowa shugaba ba ne ko kuma kowa Hakim ne ko kuma kowa wanda zai kasance ana yin ruju'i zuwa gare shi na al'amarin da ya shafi dukkanin al'umma.
Ahalinsa.
Idan ya kasance an koma ga wannan mujtahidi din a cikin dukkan abin da ya shafi al'umma, shi ma wannan an koma gare shi a cikin dukkan abin da ya shafi al'umma, kaga an samu ta menene tashattut ɗin da ya kasance ake gudu, wannan rabe-raben da ya kasance ake gudu. Sai suka samar da wannan kamar ƙa'ida in saha cewar a samar da wannan waliyul amr ko wilayatul faqih.
Na'am.
Me hikimar samar da ita? Saboda kar a samu wannan rabe-rabe ɗin. Amma kuma hakan ba yana nuna da cewar sauran mujtahidai zai kasance ba su da wazifa ko ba za a yi tasiri ko ilimin su ba zai tasiri ba ko ba za a iya ruju'i zuwa gare su ba ko ba za a iya istifada daga menene ma'lumat ɗin su ba. Amma kafin mu je gurin warware wannan shubha ɗin da malam ya ambata mana gurin sauran mujtahidi ɗin, yake cewa shi abin da ya shafi waliyul amr ko wilayatul faqih, duk da ba bahasin za mu shiga ba Malam Ibrahim.
Ana ba su aƙida ne, amma dai ba su ya ɗan biyo ta kan shi.
Eh, sakamakon cewar Yawwa, sakamakon cewar wannan tashwish ɗin ko kuma wannan iskali ɗin ko wannan su'al ɗin ya kasance ta fita daga zihinin mutane, shine zai ɗan ratsa ko ya ratse ya shiga ya ɗan yi bahasin wilayatul faqih a taƙaice, saboda menene wannan iskal ɗin ya kasance an kawar da shi.
Na'am.
Yake cewa shi wilayatul faqih bi ma'ana wata ƙiyada ce ko wilaya, da ma'ana wani jagoranci ne da shugabanci wanda ya kasance waliyul amr yake tashi da shi. Waye wannan waliyul amr ɗin yake tashi da wannan ƙiyada ɗin da wannan wilaya ɗin, wannan jagoranci ɗin da wannan shugabanci ɗin? Shi ne wanda ya kasance faƙihi ne. In aka ce faƙihi da ma'anar menene? Mujtahidi ne. Faƙihi a nan guri ɗin da ma'anar menene? Mujtahidi ne wanda ya kasance ya cika dukkanin shara'it wanda ya kasance an ambata. Shara'it waɗannan guda biyu wanda ya kasance ko shakhsi ko kuma ilmi. To shine faƙihi da ma'anar zai kasance ya tsaye da wata hukuma ta faƙihi Hukuma ce ta masani, masanin ilimi, wa bil khusus abin da ya shafi mazhaba ta Ahlul Baiti, fiqhu na Ahlul Baiti, wanda zai kasance adil ne, sannan ya kasance arif ne da addininsa.
Alaihi salatu wassalam.
Adil ne ta wanda zai rinka adalci daidai da menene, da ma'aunai na shari'a, ma'aunai na ilimi menene wanda suka tabbata a shari'a, ta yadda zai kasance ya san shi wannan addini din wanda ya kasance yake jagorancin al'ummar musulmi a kansa. In ya cika wa'annan, wannan ta'arifi din shi yake ba da ma'anar shi wannan menene waliyul amr din, wanda shi ne yake da wannan wazifar tashi da ƙiyada ko da wilaya ta jagorancin al'umma bisa wa'annan ma'ayar ɗin wanda gaba ɗaya wazifa ɗin take amsa suna menene wilayatul faqih. Menene wazifarsa? Shine ya kasance ya yi ƙiyada ɗin mujtama, ya jagoranci al'umma a ina? A cikin wa'insu masail ɗinsu, a cikin wa'insu mas'alolinsu ko kuma wa'insu hawadith ɗinsu da suke faruwa, wanda zai jagorance su daidai da menene, daidai da shari'a. Ita wannan al'umma ɗin wadda za ta kasance wa bilkhusus al'umma a sura ta bisa wannan ta'arifi ɗin ba ta gama gari ba, zai kasance ta keɓanci menene al'umman musulmi ne. Amma kuma hakan baya yin hani da ya kasance wasu al'umma ɗin wanda suke riko da wata shari'a ɗin ya kasance su ma sun shigo ciki. Min wani babi ɗin? Mun babi misali guda biyu. Ko dai ya kasance sauran waɗanda ba sa shari'a, ba sa riko da shari'ar fiyayyen halitta, su da kansu su sallama cewa yanzu za su kasance a ƙarƙashin ƙiyadar wannan waliyul amr ɗin.
Sallallahu.
Amma zai kasance zai musu shari'a daidai da ma'ayir ɗin shari'ar da suke riko da ita.
Na'am.
Kamar daidai da ma'aunai da shari'ar da suke riko da ita. Kamar idan nasara ne zai musu jagoranci ko kuma zai musu hukunci daidai da wannan shari'a ɗin. In kuma Yahudi ne misali haka, ko kuma wata shari'a ɗin ba wa'annan ba.
Na'am.
Babi na farko kenan, wanda hakan baya kasancewa mani, baya hani ya kasance sun shigo ƙarƙashin ƙiyada ɗin shi.
Tabbas.
Idan bisa wannan sharaɗi ɗin, saboda menene? Me yasa wannan sharaɗi ɗin? Shine idan ya kasance sun ce zai musu hukunci ko ya jagorance su daidai da shari'ar fiyayyen halitta, to kaga kenan sun yi indimami ko kuma sun yi tarayya a cikin abin da ya shafi musulmai, zai kasance su ma sun amshi sunan musulunci da musulmai.
Sallallahu alaihi wasallam. Tarayya. Musulmi.
Amma idan ya kasance a'a ba da wannan ba ne, da unwanin zai jagorance su ne amma ta hanyar daidai da shari'ar su, wannan ba ma ne ba wata matsala, za su kasance kuma cikin masadik ɗin wanda ya kasance yana jagorantar su.
Na'am.
Babi na farko. Babi na biyu shine ya kasance a'a su ba su ce yanzu zai jagorance su ba ne, amma yanzu akwai waɗansu masail waɗanda ya kasance suna da alaƙa wanda suka shafi musulmai ne kawai, amma kuma suna da alaƙa da wanda ya kasance ba musulmai ba. Kamar abin da ya shafi ko za su yi harkar kasuwanci, harkar kasuwanci ba ta taƙaice cewar sai da musulmai za ka yi ba, ko kuma abin da ya shafi har auratayya ma a wani babi ɗin ba da sura ta gama Garba, a wani ɓangare ɗin, a wata da'ira ɗin, har auratayya misali, har abin da ya shafi koya da koyarwa, ko kuma abin da ya shafi lafiya ko wani abu makamancin haka.
Sam.
Duka waɗannan waɗansu masail ne wanda zai kasance za a iya yin tarayya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Idan ku har ya kasance haka ne, to a irin wannan babi ɗin to akwai masail ɗin da zai kasance shi waliyul amr dole ya kasance ya shigo ciki, kuma sai ya kasance ya jagoranci duka ɗarfai ɗin guda biyu, sawa'un sun yadda ko ba su yadda ba. In dai yana da wannan kuwa ɗin da wannan ƙudura ɗin ta wannan wilayatul faqih ɗin, zai kasance dole ya kasance sun sallama sun bi daidai da tsarin abin da ya kasance shi waliyul faqih ya tafi a kai bisa tsari na shari'a da ma'aunai na mazhaba da ya kasance yana tafiya a kai. Min wannan babi ɗin sai malamai suke ganin cewar wannan wilaya ɗin ko kuma wannan ƙiyada ɗin bata taƙaitu da musulmi ba. Na'am, ta musulmai ce a sura ta farko ko a hukunci na farko, amma bisa la'akari da wannan mulahazozi guda biyu ɗin da malam ya kawo, sai suke ganin cewar menene bata taƙaitu da musulmai ba, ko da bata taƙaitu da su ba ne da sura ta itlaqi ba, amma sakamakon cewar akwai yanayin da zai kasance waɗanda ba musulmai ba ma za su shigo, kamar misalin da ya kasance malam ya ambata mana, to yake nuni da cewar wannan ƙiyada ɗin bata taƙaitu da musulmai ba kawai. Wannan kaga mun babin abin da ya shafi wazifar su kenan, sawa'un akan musulmai ne ko kuma a amma ne wanda ya kasance ba da musulmai ba, bisa misalin da ya kasance malam ya kawo mana.
Zuwa nan guri ɗin malam ya ambata mana shi wane ne waliyul amr, me ta'arifinsa, sannan kuma menene wazifarsa.
Wazifarsa.
Nukuta ta uku shine malam yake so ya nuna mana cewar ita abin da ya shafi wilayatul faqih ba abu ne wanda ya kasance kowa da kowa ya sallama mai ba, da ma'anar ba kowanne mujtahidi hatta a cikin mazhaba ta Ahlul Baiti ba kowanne ne yake da i'tiqadi da ita ba.
Alaihi salatu wassalam. Ba kowa ba ne yadda da ita.
Na'am, ba kowa ne yadda da ita ba, na farko. Na biyu, zai iya kasancewa an yadda da ita din, amma wani ba ya yadda da ita ba ne ta sura ta gama gari. Ba maki yana ganin a wannan ɓangare din ya yadda da shi, a wani ɓangare din yana ganin yana da ikhtilafi, a wani ɓangare din ma ba tamaman shi bai yadda da shi ba, ko wani abu makamancin haka. Sai malam yake cewa khalafawa nazariya ta wilayatul faqih hakan baya yin nuni da cewar mutum ya fita daga addini ko kuma ya yarda ko wani abu makamancin haka, ko ya fita daga mazhaba.
Na'am.
A'a, yana nan a cikin mazhaba, sawa'un khalafawa ɗin nan mutlaq ne, kawai ya ce batatan shi menene bai yadda, ba ta, kuma bai yadda da ita ba, bai yadda da wanda suke tafiyar da ita ba ko kuma suke jagorancin ta ba.
Ba ta.
Ko kuma a'a, ya ce misali ya yadda da wani ɓangare din, bai yadda da wani ɓangaren ba tamaman, ko kuma ya yadda da wani ɓangare din amma menene a bisa wani sharaɗi ko kuma wani ƙaidi ko wani abu makamancin haka.
Akan asasin ilimi.
Yawwa, akan asasin ilimi, ba haka nan kawai ba dama. To a duka bisa wa'annan abin nan ihtimalat din guda uku, hakan baya yin nuni da cewar menene ya fita daga da'irar musulunci, ko kuma a'a ya yi shi yanzu ya yarda, ko kuma ya fita daga mazhaba, ko kuma a rinƙa masa wani kallo na daban na wanda ya saba kallo na asalin musulunci ko kuma asalin wanda yake karɓar sunan shi yana bin mazhaba ta Ahlul Baiti. Sawa'un wannan i'tiqadin nasa ko wannan fitar tasa ta kasance bisa ijtihadi ne ko kuma taqlidi.
Na'am.
Wannan ijtihadi din da taqlidi shine yake tabbatar da maganar ku na cewar akan bisa ma'auni na shari'a da ilimi. Ba bisa ma'auni menene na san rai ko ya gada ba, ko kuma shi bai saba da haka ba, ko kuma gabata ba su yi haka ba, ko wani abu makamancin haka.
Tabbas.
A bisa akan asasin dalili da hujja. Me yake tabbatar da haka shine inda malam ya ambaci cewar ijtihad da yayi ya gano cewar wannan hanyar ba daidai ba ce, bai yi itikadi da ita ba, wilayatul faqih kenan. Kaga ijtihadi ta hanyar ilimi kenan, ko kuma a'a ta hanyar taqalidi da ma'anar cewar a'a wani yayi ijtihadi ya kai ga wata nazariya cewar shi yanzu bai zai iya itikadi da abin da ya shafi wilayatul faqih ba, amma menene sai ya kasance wani wanda bai kai wannan mustawa din ba yayi taqalidi shi a wannan babi din. Yake cewa duka babu matsala, bal ma za su kasance menene suna da uzuri. Amma hakan ba yana yin nuni da cewar sun fita daga da'irar musulunci ko mazhaba ba ne, amma da wani sharaɗi guda ɗaya: wanda bai da wannan i'tiqadi din na wilayatul faqih, to kuma bai halatta masa ya kasance ya fitar da wani ra'ayi da za a samu bambanci ko tafriƙa ko ɓaraka tsakanin menene al'umma ba.
Ko ɓaraka. To malam,
Na'am, ya riƙe nazariyarsa, amma hakan kuma baya nuni da cewar ya yi fitar da wani yanayin da zai kasance al'umma kansu bai haɗu ba.
da wannan za mu fahimci kenan ma shari'a ɗin ta girmama ra'ayinsa bisa asasi na ilimi ya kai ga wannan.
Ahsantum.
To amma kuma tunda shi ma wanda yake imani da wilayatul faqih ɗin shi ma akan asasi na bincike da dalili ya kai gare shi.
Asasin dalili da hujja ne.
Saboda haka kowa yana ganin ga abin da ya kai zuwa ga dalili, saboda haka wannan ne wazifar shi. Amma haka bai ba shi kuma dama ya zama ya fake da wannan ya haifar da matsaltsalu a cikin al'ummar musulmi.
Dama. Ahsantum. Sahih.
To malam, ana mana ishara akan za mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci.
Khairan insha Allah.
Bayan dawowa insha Allah zai zama mun ɗora daga wannan gaba ɗin.
Khairan.
Masu kallon masu girma, za mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci wanda bayan dawowa insha Allah zai zama mun ɗora. Da fatan za a ɗan dakace mu. Masu kallon mu, barkan mu da dawowa hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu har ƙarshen shirin domin ya zama mu ci gaba da amfana da abubuwan da malam yake karantar da mu. Akramakumullah, barkan ku da dawowa.
Sannu Malam Ibrahim.
Na'am.
Malam Ibrahim, nukuda ta gaba da malam ya ambata a cikin abin da ya shafi wilayatul faqih domin samar da nizami wanda zai kasance an ɗinke ɓaraka da za ta iya fitowa idan ya kasance an ba al'amari ga baki ɗaya, ta yadda zai kasance kowane mujtahidi misali yana iya tashi da waɗannan wazifofi ɗin wanda malam ya ambata, wanda suke yin nuni da cewar mujtahidi zai iya tashi da su sakamakon cewar menene shi na'ibi ne ko kuma wakili ne na Imam.
Haka. Wakili ne. Alayhi
Yake cewa darurar da take nuni da samar da ko lazamtar da Samar da waliyul amr ko wilayatul faqih shine domin cewar ita mujtama ko kuma taron al'umman musulmai za ta kasance wanzazziya ce daga nan har ranar alkiyama.
Na'am.
Wanzuwarta yana yin nuni da cewar akwai wata wazifa da ta hau kanta. Wannan wazifa ɗin ta ya ta tabbatu? Sakamakon cewar wannan takalifi ɗin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora wa al'umma, ma damar ta kasance akwai wanzuwar wannan al'umma ɗin, to wannan takalifi ɗin shi ma yana nan. Don haka dole ya kasance misali sun tashi da wannan takalifi ɗin. Don haka idan har ya kasance wanzuwarsu bisa wannan tsari ɗin, bisa wannan tsari ɗin na samar da mulazamar samuwarsu yana samar da mulazama na cewar akwai wani takalifin da ya kasance ya hau kansu, wani takalifin kuma dole ya kasance sun sauke shi, yana yin nuni da samar da wani tsari a cikin rayuwarsu. Wanda wannan tsari ɗin zai kasance dole ya kasance akwai nau'i na shugabanci, wanda wannan shugabanci ɗin shi zai taimaka musu gurin bayyanar musu da abin da ya shafi me ya hau kansu, kuma ya za su sauke abin da ya hau kansu, su san shi kuma sannan ya kasance sun aikata shi. Ya zai kasance wannan shugabanci ɗin ya samu? Shine malamai suka fitar da ta hanyar menene? Wilayatul faqih. Saboda menene? Ai da ma'anar cewar akwai wani zamani da zai zo wanda al'umma tana nan, takalifin ma yana nan, kuma za a fahimci takalifin ta hanyar cewar akwai masadir na shari'a wanda suke tabbatattu tun lokacin saukar da wahayi, waɗanda a cikinsu ne ake fitar, ake iya gano waɗannan waza'if ɗin wanda suka hau kan bayi. To dole ya kasance akwai wanda yake jagorancin su domin ya haskaka musu ta yadda za a yi su kasance sun san wannan abin da ya hau kansu kuma sun san yadda za a yi su aikata shi. Wane ne yake jagoranci ta fil azal? Su ne annabawa da mursalai da a'imma. To a lokacin da ya kasance ba sa nan fa, sai ya kasance nassi ko kuma shari'a ta tabbatar da cewa akwai wanda za su jagoranci al'umma, su ne menene?
Alaihimus salatu wassalam.
Mujtahidai. Su kuma wayannan mujtahidai din sai ya kasance sakamakon a zamani zai iya yiwuwa a zamani sun sama suna da yawa. Zamanin nakan ba za ka iya samun Malam Ibrahim a wani yanki ko wata ƙarya ko wani gari zai kasancewa akwai mujtahidi amma guda ɗaya ne. Amma don haka sai kasance al'umma suna ruju'i zuwa gare shi, suna komawa zuwa gare shi. Amma a wannan zamani din za ka iya ganin cewar mujtahidai din suna da yawa. To mun samar da wannan nizami din tsakanin su kansu mujtahidai din da al'umma wajen kare ita wannan nizami din na al'umma gabaki ɗaya, sai ya kasance an samar da menene? Waliyul amr ko kuma wilayatul faqih. Don haka sai ya kasance shi ya sa ya zama wannan shine kamar jagorar da suke menene ruju'i zuwa gare su, zuwa suke ruju'i zuwa gare shi ko suke koma zuwa gare shi, ko kuma ya kasance shine yake ƙiyadar su, yake jagorantar su gurin bayyana musu menene ya hau kansu kuma ya za a iya kasance sun sauke abin da ya hau kansu.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance ya ba da kariya ga su al'umma ɗin da kuma nizamin da ya kasance ya sama musu bisa menene? Bisa koyarwa ta shari'a akan ma'aunai na ilimi. Ta yadda zai kasance suna iya sanin me ya hau kansu kuma sannan ya za a yi ya kasance sun sauke wannan abin da ya hau kan nasu. Ɗaya daga ciki shine tsayar da adala tsakaninsu, tsayi da adalci tsakaninsu, wanda zai kasance tsakaninsu ma damar ya kasance kamar shi malam ya ba da misali na adalci ne. Ma damar ya kasance an tsayi da adala, to zai kasance komai an sa shi a mahallin shi. Ma damar ya kasance an sa komai a mahallinsa, kowa zai kasance ya samu menene? Haƙƙin shi. Idan kowa zai samu haƙƙinsa, to zai kasance mutane sun samu nutsuwa da sakina gurin sanin me Allah ya ɗora musu, me kuma ya kasance ya kuma za su sauke wannan abin da Allah ya ɗora musu.
Tabbas.
Sawa'un musulmai suna riko da shari'a ta fiyayyen halitta ne ko ba sa riko da shari'a ta fiyayyen halitta, suna riko da wata shari'a ɗin ne. Bi gaddin nazar an cewar su suna bin shari'a ta fiyayyen halitta. Saboda menene? Shi wannan adala ɗin bai keɓanci wata shari'a ban da wata shari'a ba. Dukkanin shari'o'i ma damar za a tsaye da wannan adala ɗin, to kowa zai kasance, to zai kasance natijar da za a kai gare ta komai za a sa shi a mahallinsa. Sa komai a mahalli zai kasance kowa zai samu haƙƙin da ya kasance ya keɓance shi. Wanda ya keɓantar haƙƙi ya kasance an sa kowa ya samu haƙƙin da ya kasance ya keɓance shi, da ma'anar cewar wanda ya dace da shi, wanda shi ne wannan haƙƙin shi. Ta yadda zai kasance wani ba zai ga cewar wani ko dan ya samu da yawa ko ya samu da sauri fiye da wani ba.
Na'am.
Nasa ya zo a jirkince ko.
Ko kuma ya zo a taƙaice bai kai na wancan adadi ɗin ba, wannan baya yin nuni da cewar menene ba zai tada hankalinsa ba ko kuma ya ɗauka wancan ya fi shi ba. A'a, sakamakon zai fahimci cewar sakamakon nan adala ɗin, zai fahimci wannan shine haƙƙin shi, wannan shine abin da ya kasance ya keɓance shi, don haka zai karɓe shi hannu biyu.
Tabbas.
Madamar ya samu wannan haƙƙi ɗin nasa, to zai samu wannan sakina ɗin.
Haka.
Sakina ta da nutsuwa da kwanciyar hankali take hukunta yanzu zai dawo cikin taitayinsa gurin sanin me ya hau kansa kuma ya za a iya sauke abin da ya hau kansa. Abu na farko. Abu na biyu shine tatawwur, kamar ci gaba. Shi waliyul amr, madamar an samar da shi a bisa wa'annan nuktotin da suka gabata wanda malam ya ambata mana, to zai kasance ya samar da ci gaba a cikin al'ummar, a cikin wannan al'umma ɗin gaba ɗaya, sawa'un ta musulmai ce kawai ko kuma a amman musulmai ko kuma ta fi ta musulmai gabaki ɗaya, kamar abin da ya shafi thakafa ɗinsu ko kuma wayewarsu ko kuma ci gabansu ko kuma abin da ya shafi menene a siyasance tsakaninsu ko kuma tsakaninsu da waɗansu al'ummomi ɗin. Sannan kuma abin da ya shafi ijtima'iyya shine zamantakewarsu, duk abin da ya shafi muƙaddara cinikayyarsu, koya da koyarwarsu, auratayyarsu, duka wani abu wanda zai kasance ya haɗa mutum biyu, ya haɗa wasu mutane da wasu, ko kuma wata al'umma da wata al'umma, ko kuma ma tsakanin mutum ɗaya da wani mutum daban. Duka wayannan zai kasance an samu menene tatawwur a ciki. Tatawwur ba yana da ma'anar cewar da ma'anar sa ta gama gari ba, na cewar ci gaba wanda zai kasance a da baya babu shi ko kuma ba a yin sa ko kuma ba da irin wannan shakali din ba ne, amma yanzu ya zo da irin wannan shakali din. Kaga ma'anar tatawwur a zahiri zaka ga cewar waɗansu abubuwa din a zamanin da ya shige ko a shekarun baya da suka shige babu shi gaba ɗaya, amma yanzu an samar da shi, kaga an samu ci gaba.
Tabbas.
Ko kuma a'a, akwai shi amma sai ya kasance yanzu na wannan zamani din ya fi na wancan zamani din, misali waɗansu khususiyat, waɗansu abubuwa kamar waɗanda suka ƙara wa abin armashi. To haka nan ma an samu ci gaba ko wani abu makamancin haka.
Haka.
Amma a nan guri din ci gaba ba ta kawai tana da wannan ma'ana din ba ne, a'a, tafi wannan da'irar ta tafi wannan, da ma'anar cewar ci gaba gurin tsaida dukkanin waɗansu, a sa komai a mahallin shi, a ba wa kowa haƙƙinsa, a tsaida komai a mahallinsa, a tsaida kowa haƙƙinsa. Misali in hukunci ne a yanke mai hukunci, in haƙƙinsa ne a bashi, in wannan abin a nan ya kamata a ajiye shi, a ajiye shi a nan, idan a wani guri ya kamata a ajiye shi daban, a ajiye shi a wannan guri ɗin daban. Idan akwai waɗansu abubuwa da ya kamata a tashi da su, a tashi da su. Idan akwai abin da ya kamata yanzu a bar su a shiga wani abin daban, a bar su. Duka wannan yana da ma'anar menene tatawwur, ta yadda zai kasance al'umma ɗin tana yin tafiya daidai da ma'aunai na shari'a da ilimi, wayewa kenan, da kuma abin da ya shafi thakafa ta zamantakewa ta zamani, ta yadda zai kasance al'ummar musulmi ba zai kasance an batta a baya ba ta gurin wayewa ko kuma gurin ci gaba ko kuma gurin samar da waɗansu abubuwa waɗanda suka lazimai ne ko kuma dole ne a wannan rayuwa ɗin. Duka wannan yana da ma'anar tatawwur.
Na'am.
Ƙari akan haka, nukuta ta gaba malam yake cewa shi abin da ya shafi umarni da hani na abin da ya shafi waliyul amr, to dole ne akan kowa da kowa. Yake cewa hatta har fuqaha, har fuqaha sauran waɗanda ya kasance su ba su kai martabar yanzu zama waliyul amr ba, to dole ya kasance sun bi dukkanin wannan awamir da nawahi ɗin shi, waɗansu umarni da ya bayar da waɗansu hani da ya bayar.
Kowa. Su ma. Na'am.
Amma mas'ala ɗin a nan guri ɗin inda za ta zo, umarni na gabaki ɗaya na abin da ya shafi dukkanin al'umma. Maƙaddara yanzu za a fitar da wani nizami wanda aka tabbatar da cewa duka maslaha ne na al'umma, wanda ya kasance ya shafi kowa da kowa, wanda ya kasance kowa yana da kowa da kowa a nan guri idan aka malamai suka ambata yana da ma'anar aghlabiyya. Ba kowane afrad ɗaya bayan ɗaya ya kasance dole sai ya kasance yana matsala irin wannan wazifa ɗin ba. A da ma'anar aghlabiyya, mafi rinjaye.
Mafi rinjaye.
Ma damar ya kasance haka, to dole ya kasance har fuqaha da sauran mujtahidai ya kasance dole ne akan su ya kasance sun bi wannan al'amari ɗin, gurin yi da ya ce a yi a yi, gurin bari ya kasance an bari.
Su ma sun bari.
Na'am. Malam yake cewa akwai masail ɗin da za su kasance an samu bambancin ra'ayi ko nazariya ko kuma a fatawa ma tsakanin waliyul amr da sauran mujtahidai. To.
To a nan guri ɗin me wazifar shi mai yin takalidi a nan guri ɗin? A nan ne thamarar ko kuma amsar tambaya za ta zo wadda ta kasance ta gabata tun a farkon darasi ɗin mu, cewar yanzu su sauran mujtahidai menene ilimin su ba zai amfani ba kenan, ko ba shi da wata samara, ko ba za a iya amfanuwa da ilimin su ba, ko kuma ba za a iya komawa gare su ba? Akwai wasu wazifofi su ma da suke tashi da shi wanda kuma za a iya komawa gare su. Malam a taƙaice, duk da wannan bahthi din malam ya yi shi, malamai sun yi shi mufassal a cikin abin da ya shafi littattafai na fiqhu, amma a taƙaice amsa a nan guri din shine duk wata mas'ala wadda ta kasance fardiyya ce ko kuma shakhsiyya ce, sai kasance an samu bambancin hukuncin ta ya bambanta tsakanin mujtahidi ko kuma wani faqihi da waliyul amr, wanda dama shi ma faqihi ne. To a nan guri din mutum ya ga dama ya kasance zai yi riko, zai yi komawa ne zuwa ga mujtahidi din shi, maƙaddara wanda yake taƙalidi da shi. Amma idan ya kasance mas'ala ce ta gama gari, mas'ala ce ta kowa da kowa, sai ya kasance waliyul amr ya fitar da hukunci, sai wani mujtahidi yake ganin cewar ya khalafa masa a asalin hukunci din ko kuma a cikin abin da ya shafi juz'iyya ta hukunci din. A asalin hukunci kamar ya ce shi kamar waliyul amr ya ce hukuncin abu kaza kaza ne, sai shi kuma kamar wani mujtahidi din sai ya ce a'a, ba wannan kaza din ba ne, wani abu kaza ne, wani hukunci ne daban. Kaga asalin hukunci din an samu mahukunci mabambanta guda biyu. To a asalin hukunci din ne ko kuma a cikin juz'i na hukunci ne, da ma'anar cewar ba mamaki waliyul faqih ya ce hukuncin abu kaza shine kaza, shi ma mujtahidi din ya yarda da cewar hukuncinsa kaza ne, amma ba mamaki shi mujtahidi sai zo da wani kaidi ko da wani sharaɗi ko da wata muƙaddima ko wani abu makamancin haka. Kaga a cikin juz'iyyat din hukunci din na asali ya kasance an samu menene ikhtilafi. Yake cewa a irin wannan, sawa'un asali ne ko kuma a cikin juz'i ne, dole ya kasance mai yin takalidi ya bar mujtahidinsa ya koma menene na abin da ya shafi waliyul amr. Amma idan ya kasance mas'ala ce ta gama ta kowa da kowa. Don haka a nan guri din, zuwa nan guri din, natijar da malam yake so ya kai gare ta shine cewar wazifar mujtahidi a lokacin da yake matsala cewar na'ibi ne na imam shine abin da ya shafi waɗansu tsaida hukunce-hukunce da yanke hukunce-hukunce da abin da ya shafi mas'aloli ko masail na abin da ya shafi kuɗi ko kuma dukiyoyi, ana koma zuwa gare shi. Amma sakamakon mujtahidai ɗin suna da yawa, to don a samar da nizami sai ya kasance an samar da menene nazariya ta wilayatul faqih, wanda ya mana bayanin hukunce wane ne shi, ya ake matsala ta, meye aikin da yake so ya tashi da shi a taƙaice. Amma yake so ya kai mu ga natijar cewar hakan fa baya yin nuni da cewar sauran mujtahidai ba sa tashi da waɗansu ayyuka, ko kuma ba a iya amfanuwa da iliminsu, ko kuma ba a iya ruju'i zuwa gare su. Ana iya ruju'i zuwa gare su a cikin abin da ya shafi masail shakhsiyya ko fardiyya. Amma abin da ya shafi masail na kamar ijtima'iyya in sahha, ko kuma wadda ta kasance kulliya ce, to dole ya kasance an yi tamassuki, an yi riko, an yi ruju'i zuwa ga shi waliyul amr. Bal ma ba wanda yake taƙalidi da mujtahidi ba, har shi mujtahidi din dole ya kasance ya koma ga abin da ya shafi waliyul amr a cikin masail na gama gari na kowa da kowa na abin da ya shafi al'umma. Zuwa nan guri din, Malam Ibrahim, kamar malam ya fitar da mu daga ko kuma ya ba da amsar abin da ya shafi ishkalin da zai iya zuwa, ko kuma za a iya farlanta shi, ko kuma za a iya kaddara shi na cewar su wa'inda ya kasance ba mujtahidai ba menene wazifar su, ko kuma ba za a iya amfani da ilimin su ba, ko kuma ba za a iya ruju'i zuwa gare su ba. Bayan malam ya yi wannan bayanin sai ya dawo asalin bahathinsa. Dama mun kamar ban manta ba mun ce abin da ya shafi wilayatul faqih malam ya dan shigo da ita ne kaɗan domin ya yanke wancan ko kuma ya ba da amsar wancan iskali din ko kuma su'al tambaya din ko wani abu makamancin haka. Sai dawo cikin asalin bahathinsa, bahathi na abin da ya shafi mujtahidi na'ibi ne ko wakili ne ko waziri ne na imam. Yake ce ita wannan na'ibantar ta rabu zuwa gida biyu.
Wakilcin kenan.
Wakilci ɗin ya rabu zuwa gida biyu.
Na'am.
Akwai na'ibi na am, akwai na khas.
Aha.
Me hikimar kawo haka ɗin, Malam Ibrahim? Akwai hikima. Hikima ta farko, ko da yake afuwan, kafin mu je ga hikima ɗin, Mallam zai bayyana mana cewar na'ibobi ɗin nan, na'ibin imam ya rabu zuwa gida biyu. Akwai na khas, akwai na am, akwai na gama gari, akwai kuma wanda ya kasance ya taƙaitu Na'am, amma ya za a yi mu gane su shine zai mana bayanin su ta hanya guda biyu.
da wani abu daban.
Sannan kuma ya gaya mana irin wazifar da kowa yake tashi da ita. Wannan mataki na farko. Mataki na biyu shine na hikimar yin haka ɗin. Hikimar yin haka ɗin, Malam Ibrahim, shine za ta bayyana mana a nan gaba. Malam zai ambata mana shine mu iya gane cewar waye na'ibin imam, kuma ta yaya yake zama na'ibin imam, kuma me ya hau kansa, wace irin wazifa yake tashi da ita. Waye na'ibin imam, kuma ta yaya yake zama na'ibin imam? Akwai wata hanya da ake bi a iya gane na'ibin imam, sannan kuma wace irin wazifa yake tashi da ita. Wanda hakan zai mana, za mu kai ga natija tsakanin daga wannan hikima ɗin, za mu kai ga natijar gane cewar ba kowa da kowa ne yake kasancewa na'ibin imam ba.
Na'am.
Sawa'un shi akan kansa ya yi iddi'ai ko ya yi da'awa cewar shi na'ibin imam ne, ko kuma a'a, wa'yansu al'umma ne suka ce masa shi na'ibin imam ne. Wannan ba shi yake yin nuni da cewar natijar za mu kai gare ta kenan. Za mu fahimci cewar madamar ya kasance ba bisa wannan bayanin na shari'a a bisa ma'auni na ilimi wanda ake iya gane waye na'ibin imam, ta ya ake zama na'ibin imam, kuma wace irin wazifa na'ibin imam yake tashi da ita ba.
Na'am.
Idan bai cika wa'annan sharɗai ɗin guda uku ba, to sawa'un shi akan kansa ya kira kansa cewar na'ibi ne na imam, ko kuma wata al'umma ce ta kira shi cewar shi na'ibi ne na imam, wannan ba zai kasance wannan iddi'a'in sawa'un daga kansa ne ko kuma daga wata al'umma ne misali suke tare da shi ko kuma suke na'am suke tare da shi ko na makamancin haka suka yi wannan iddi'ai din, wannan iddi'ai din, wannan ikirarin ba zai kasance mai ne a mahallinsa ba. Sakamakon me? Ya saba wa shari'a, ya saba wa ilimi. Wannan ita ce natijar da za a kai gare ta bayan sanin ta'arifi da kuma sanin hikimar da take ciki.
Na'am.
Kafin mu je ga natija din, shine malam ya ambata mana cewar shi na'ibin imam ya rabu zuwa guda biyu.
Na'am.
Akwai na'ibi na am, akwai na'ibi na khas. Na'ibi na khas baya kasancewa, na'ibi na khas ba zai taɓa kasancewa ba sai a lokacin da ya kasance imam yana zuhuri. Bi ma'ana ma da lokacin da ya kasance yana samamme, yana tare da mutane.
Tare da mutane.
Na'ibi na khas kenan.
Na'am.
Baya kasancewa, baya samuwa, baya kasance, baya da wujudi sai lokacin da imam ya kasance shi ma yana da wujudi a cikin wannan al'umma din. Yana da wujudi da kaidin a cikin wannan al'umma din, da ma'anar cewar
Ta yadda ana ganin sa za a iya ziyartar shi, kowa zai gan shi.
Ahsantum. Na farko. Na biyu kuma ba yana da ma'anar cewar yanzu imam baya da wujudi ba. Imam yana da wujudi amma ba da a cikin menene al'umma ba.
Haka.
Imam yana da wujudi amma ba a cikin al'umma ba. Yaushe ne a taƙaice, yaushe ne na'ibi na khas yake samuwa? Lokacin da ya kasance imam yana da wujudi a cikin al'umma. Ta yadda zai kasance duk wani na'ibi wanda ya kasance ya samu amma ba a lokacin da imam ya kasance yana cikin al'umma ba, to wannan zai kasance na'ibi ne na am. Don haka na'ibi na khas yana kasancewa lokacin ta ya tare da imami yake kasancewa, bi ma'ana lokacin da imam yake kasance yana cikin al'umma, shi ma zai kasance yana cikin wannan al'umma din. Amma na'ibi na khas na amfa yana kasancewa lokacin da imam ya kasance ya yi gaiba, kamar wannan zamani din da muke ciki. Don haka ya zo daga imam din shi akan kansa, alaihi salawatu, alaihi afdalus salawatul musallin, yake cewa duk wanda ya iddi'a'in cewar shi na'ibinsa ne khas a lokacin da ya kasance baya nan, madmunin ruwaya din, to zai kasance wannan ƙarya yake.
Alaihi salatu wassalam. Na'am.
In dai na'ibi khas ya ce shi na'ibinsa ne khas a lokacin da kuma shi imam din baya da hudur, baya da wujud a cikin al'umma, kamar wannan yanayin da muke ciki, to zai kasance menene? Ƙarya yake. Wannan nassi daga imam.
Saboda bai cika sharaɗa ɗin.
Na'am, bai cika sharaɗa ɗin ba. Zuwa nan guri ɗin, nukuta ta farko Malam Ibrahim ta fara fitowa gurin mayyaze waye na'ibi na khas, wane ne na'ibi na am. Na'ibi na am, na'ibi na khas yana zuwa ne lokacin da imami shi ma yake samamme a cikin al'umma. Na'ibi na am shine lokacin da ya kasance ba imami baya cikin wannan yanayi, baya cikin wannan al'umma ɗin. Amma ya za a yi mu iya gane cewar wannan na'ibi ne na am wancan ko kuma na'ibi ne na khas? Za mu iya gane shi ne ta hanyar menene? Ta hanyar wazifarsa, ta hanyar aikin da yake tashi da ita.
Wani irin aiki na'ibi na khas yake tashi da shi? Shine malam yake cewa duk mutumin da ya yi iddi'a'in cewar shi na'ibin Imam ne a khas, da ma'anar cewar Imam ya hammala masa wani aiki wanda zai tashi da shi, wanda wannan aiki din yake da zai samu ittisali ko kuma zai isar da shi ga shi'ar Imam ɗin, wanda bitali yake yin nuni da cewar su wannan shi'ar Imam ɗin dole su yi masa biyayya. Wannan yake yin nuni da cewar menene? Na'ibi ne khas na Imam. Yayi iddi'ai, sharaɗi na farko, yayi iddi'ain cewar Imam ya hammala masa, yayi iddi'ain cewar Imam ya hammala masa, ya ɗora masa wata wazifa wadda take da alaƙa, take da irtibati da sauran shi'ar Imam ɗin, wanda wannan irtibati ɗin yake nuni da cewar dole ya isar da wannan wazifa ɗin zuwa ga al'umma, wanda wannan al'umma ɗin su kuma abin da ya hau kansu su yi ruju'i zuwa gare shi, su koma zuwa gare shi gurin tamassuki da wannan abin da Imam ɗin ya ɗora masa, gurin yi masa biyayya. Ta wace hanya? Ta hanyar inda ya ce su yi su yi, inda ya ce su bari su bari, daidai da wazifar da Imam ɗin ya ɗora masa. Wannan yake nuni da cewar menene? Na'ibinsa ne khas. Amma da sharaɗi na farko na gama gari shine cewar a lokacin da Imam ya kirayi, Yake cikin al'umma, ba yake raye ba, yake cikin al'umma.
afwan, al'umma.
Wannan yake yin nuni da cewar kaga mun gano wane, ta yaya za mu gane na'ibi khas? Shine tare da wujudin Imam a cikin al'umma. Me wazifar da yake tashi da ita? Shine ya ce yanzu ya idda in cewar ga wata wazifa da Imam ya dora masa wadda take da alaka da al'umma, wadda ya hau kan al'umma su yi ruju'i zuwa gare shi gurin tamassuki da abin da aka dora, ya dora musu ta hanyar Imam ko kuma da umarnin Imam, gurin yi masa da'a, da ma'anar da'a gurin yi su yi, gurin bari ya kasance sun bari. Yake cewa amma dukkan na'ibin da ya kasance ya ce na'ibi ne na Imam, amma bai yi iddi'a'in cewar Imam ya ɗora masa wata wazifa ba wadda zai kai ta ga al'umma, balantana ya kasance har al'umma su yi masa wajibin su ne su yi masa da'a ba, to wannan yake yin nuni da cewar na'ibinsa ne am. Da ma'anar amma za a yi masa biyayya ko kuma za a yi masa da'a ta wani babin, ba ta babin irin yadda aka yi wa na'ibi khas biyayya ba. Ta wani babin za a yi masa biyayya? Ta babin cewar yanzu hukunci ko shari'a tana wajabta cewar wajibi ne a yi tamassuki ko kuma a yi ruju'i ga cikin masail waɗanda ya kasance ana yin riƙo ga waɗanda ya kasance ahlul khibra ko zurul khibra, ko kuma waɗanda a cikin waɗansu masail khassa waɗanda ya kasance sun keɓance su. Wa'anne ne irin wa'annan masail? Shine abin da ya shafi kamar abin da ya shafi ita wazifa ta ijtihadi da mujtahidi, wanda ita wannan hanya ce wahida wadda ake sanin shari'a ta yadda zai kasance mukallafi ya san me aka dora masa kuma ya zai sauke wannan abin da aka dora masa. Min wannan ta wannan hanya din, to wajibi ne ya kasance menene? An masa biyayya. Amma ba ta hanyar wanda hakan yake yin nuni da cewar wakilin Imam ne am, amma ba ta hanyar cewar yanzu a'a baya iddi'a'in cewar shi wakili ne na Imam da unwanin cewar Imam ya kalli shakhsiyarsa ya ɗora masa wata wazifa da take da ittisali da al'umma wanda al'umma dole su rujuyi zuwa gare shi ba. Wannan khas kenan. Amma am yana iddi'a'in cewar shi na'ibi ne na Imam, amma da wace ma'ana? Da ma'anar cewar yanzu ya riƙi wata wazifa ta ijtihadi misali, wadda ta keɓanci zuwa ga wasu mutane wanda su ne mujtahidai, wanda wannan hanyar ita ce hanya wahida a shari'ance bisa ma'aunai na ilimi wanda ake bi domin ya kasance mutum ya san abin da aka ɗora masa, sannan kuma ya san ya zai sauke wannan al'amari din da aka ɗora masa, wato ta kalifanci kenan. Wannan shi yake yin nuni da cewar wanda ya wannan iddi'ai din da wannan sura din da wannan shakali din da irin wannan bayanin, wannan shi yake yin nuni da cewar menene? Na'ibin Imam ne am. Da wata fuska ɗin malam yana so ya ƙara bambance mana na'ibi khas da na'ibi am. Ta inda yake cewa na'ibi khas Imam ne yake tashhisinsa da shakhsiyar wannan na'ibin, kamar yadda ya zo a cikin wannan nuwab ɗin nasa guda huɗu.
Na'am.
Ya kalli wannan shakhsiya ɗin, ya kalli wannan mutum ya ce wannan na'ibina ne. Kaga yayi tashhisin na'ibinsa ta hanyar shakhsiyar wannan bawan Allah ɗin.
Ya ce wane wakili ne, an ayyana shi.
A wannan zamani ɗin malam Malam Ibrahim, ba zai kasance wannan ya haƙaƙu ba. Kaga wannan bayanin da malam ya ƙara shi yake tabbatar da cewar na'ibi khas dole ya kasance a lokacin zuhur, a lokacin da imam yake cikin wannan al'umma din, ta yadda ya kasance kaga tashkhisin sai ta hanyar nuna wannan shakhsiyya din. Kaga yake ƙara tabbatar da cewar na'ibi khas baya tabbatuwa sai lokacin da ya kasance imam yana da samamme ne a cikin al'umma. Wanda natijar haka din shine a wannan zamani din, tunda imam baya cikin wannan al'umma din, ya shiga gaiba. Sannan kuma ta hanyar da yake tashkhisin na'ibi khas shine ya tashkhisinsa ta hanyar nuna shi ya ce wannan na'ibinsa ne. Wannan yake yin nuni, natijar da za mu kai gare ta yake yin nuni a wannan zamani din babu na'ibi khas na imam. Na'ibi khas na imam babu shi alal itlaq, ba wanda zai yi iddi'ai sawa'un akan kansa ne ko kuma wata al'umma ce ta ce wannan na'ibin imam ne khas. Sai malin ya ƙara da cewar amma na'ibin abin da ya shafi na'ibi na'am, shi imam ba da shaksiyya sai yake tashkhisin shi ba, ba nuna shi zai ce wannan na'ibinsa ba ne, a'a, da sifarsa yake tashkhisinsa. Da wata sifa, idan ya kasance ya siffanti da wata sifa, sai ya kasance shi wannan na'ibi ne na imam am. Da yaya? Shi ne malam ya ɗauko wannan ruwaya ɗin daga wadda ta zo daga Imam Hassan al-Askari.
Wannan ruwayan na ga za mu bari sai mun ɗan dawo, sai zama mu karanto mu ga waɗanne siffofi ne wanda shi wakili na imam wanda yake am ya kamata ya zama dole lalle ya siffanta da su ɗin kafin a ayyana shi a matsayin wakili ɗin namu insha Allah. Za mu ɗan je hutun, bayan dawa sai mu ɗora. Masu kallon masu girma, za mu sake koma hutu na takaitaccen lokaci wanda insha Allah bayan dawa malam zai ɗora. Kuma kamar yadda aka saba dai, sanda aka dawo zai zama ƙofa a buɗe take ga masu kallon mu da bibiyan mu, ya zama sun gabatar da tambayan su ta hanyar kiran waya ko kuma turo sako, wanda insha Allah zai zama mun gabatar da tambayan ga malam bi'idhnillahi ta'ala. Da fatan za ɗan dakace mu. Kallon mu, barkamu da dawowa hutu na takaitaccen lokaci. Kuma karatun aƙida a mahangar makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam kenan yake zuwa muku tare da Sheikh Abdulrahman Gaya daga cikin littafin Durusun Manhajiya fi Sharhi al-Aqaid al-Imamiyya. Kuma kamar yadda muka yi ishara, wannan lokaci ne da zai zama an ba masu kallon mu dama domin su yi kira su gabatar da tambayoyinsu ko kuma su turo sako, wanda insha Allah zai zama mun gabatar ma malam. Da fatan zai zama an yi ƙoƙarin kira ɗin insha Allah ko kuma turo saƙuna ɗin. Akan kula, barkanku da dawowa.
Sannan kuma Malam Ibrahim.
Na'am.
Malam Ibrahim. Mun tsaya inda malam yake bayanin cewar yake bambance mana tsakanin yadda za a yi tashkhisi ko kuma za mu bambance tsakanin na'ibi na am na imam da kuma na khas. Wanda kamar yadda ya ambata mana, na'ibi na khas ya kasance imam shi da kankansa yake tashkhisinsa, yake ayyana shi, yake nuna shi da shakhsiyar wannan bawan Allah ɗin. Wanda kamar yadda ya zo a cikin wa'annan wikala ɗin nasa guda huɗu, wanda hakan
To muna da kiran waya fan mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ismail ne daga Ancau.
Malam Ismail Ancau, barkanka da wannan lokaci.
Barkan ku dai da aiki, a ƙoƙari.
Alhamdulillah Malam Ismail. Ya mutanen Ancau?
Alhamdulillah.
To muna gaida kowa.
Gaskiya ina malam barka da zuwa.
To malam yana gaisuwa kuma yana godiya.
Wannan kuma shirin na muna jin daɗin iya matuƙa.
To masha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi.
To alhamdulillah. Akwai wata tambaya da za a gabatar ne? To da yake ta yanke insha Allah. Na'am, malam yana gaishe ku kuma suna jin daɗin shirin da ake gabatarwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya rabbal alamin.
Malam Ibrahim, kamar yadda malam ya ambata mana, ana tashkhisi ko ta a mayyaze a fahimci waye na'ibi na khas na imam a lokacin da ya kasance imam ya yi tashkhisinsa da shakhsiyar bawan Allah ɗin. Ta yadda zai kasance kamar yadda ya ambata, ya ba misali da wakala ɗin imam guda huɗu, wanda hakan yake tabbatar da cewar wakili na ko na'ibi na khas na imam baya tabbatuwa sai lokacin da imam ya kasance yana cikin ita wannan al'umma ɗin. Kaga kaidi guda biyu, ya kasance tashkisinsa yana kasancewa a yaushe ne? A lokacin da ya kasance imam yana cikin wannan al'umma ɗin.
Na farko. Na biyu kuma ya kasance shi da kansa imam zai yi nuni zuwa ga wannan bawan Allah ɗin, ya ce shi menene, shi wakilinsa ne ko na'ibinsa ne. Wannan da ƙadiyya kharijiyya kenan, kamar yadda malaman usulu suke ba da misali da ita, ko kuma kamar yadda take ƙa'ida a gurin malaman usulu. Amma abin da ya shafi na'ibi, don haka natija a nan guri ɗin, a wannan zamani ɗin da muke ciki, ba za a samu wani wanda zai yi iddi'a'in cewar shi na'ibi ne na khas na imam ba. Sakamakon menene? Imam na farko, sharaɗi na farko, imam na farko baya cikin wannan al'umma ɗin. Na biyu, imam shi da kansa yake tashkhisi, to kuma bai shakhasa wani ba, baya cikin ita wannan al'umma ɗin, ballantana har ya shakhasa wani da shakhsiyarsa ya nuni da shi ya ce shi ne menene na'ibinsa.
A zahiri.
Don haka a yanzu a natija ta za mu kai gare ta a yanzu a zahiri ba wani wanda zai iya iddi'ai shi akan kansa ko kuma wata al'umma ta ce na'ibin imam ne na khas. Na'ibi na am, imam yana tashkhisinsa ne ba ta hanyar shakhsiyarsa ba, ta hanyar zahirinsa ba, shi akan kansa a nuna shi a ce shi ne, a'a, ta hanyar sifa ɗin shi.
Wasu siffofi. Haka.
Ta yaya? Ta yadda idan ya kasance ya cika wannan siffofi ɗin wanda malaman fiqhu suke kiransa da jami'ul shara'it, ya cika dukkanin wa'annan sharaɗai ɗin kamar yadda ya zo a cikin ruwaya wadda mun ambace ta a baya, ya kasance faƙihi da farko. Kaga sharaɗi na farko kenan, sharaɗi na ilimi, ya kasance faƙihi, sannan wanda yake kamewa, yake kame nafs ɗinsa daga menene saɓan Allah da dukkanin abin da ya kasance shari'a ta yi hani, sannan ya kasance yana mai kariya ga addininsa, sannan ya kasance yana saɓawa son zuciyarsa, yana yin ɗa'a ga umarni da hani na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Yake cewa to ga waɗanda ba su kai shi ba, ba su kai mustawarsa na zama mujtahidi ba, na zama su kasance sun zama mujtahidai ba, sai su yi taƙalidi zuwa gare shi. Zuwa nan guri ɗin Malam Ibrahim, wani zai iya fahimtar cewa wayannan ƙuyudat ɗin da aka faɗa, wayannan sharɗai ɗin da aka faɗa za su iya ɗabbaƙuwa akan wata shakhsiyya. Amma menene? Don haka in sun ɗabbaƙu akan wannan shakhsiyya ɗin, zai iya kasancewa na'ibi ne na imam na abin da ya shafi am kenan. Wannan ba a mahalli yake ba.
Na'am.
Wannan irin wannan kamar wannan ra'ayi ɗin ba zai kasance a mahalli ba. Sakamakon me? Sakamakon wanda ake so ya cika wannan sharɗai ɗin sai ya kasance tun farko faƙihi tukunna, sai ya kasance mujtahidi tukunna.
Sharaɗi na farko.
Na'am, sharaɗi na farko. Idan ya kasance mujtahidi shine za a yi duba zuwa wa'annan, ya kasance ya kame kansa, ya yi ɗa'a ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, baya khalafa wa addininsa da sauransu, sannan ne zai cika sharɗin yanzu za a yi taƙalidi da shi. Don haka mu fahimci mas'aloli guda biyu a nan.
Afwan malam, muna da kira insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A kiran ya yanke, da fatan za a sake ƙoƙarin kira insha Allah.
Mas'ala ta farko malam.
Afwan, akwai wani wanda ya ƙara kira. Salamun alaikum wa rahmatullah. Salamun alaikum wa rahmatullah. To ta ƙara yankewa.
Mas'ala ta farko Malam Ibrahim shine mujarradin mutum ya kasance yana mai kamewa ga sarrarsa, yana khalafa wa san zuciyarsa, yana kariya ga addininsa, yana ɗa'a ga umarnin Allah gurin yi yayi, gurin bari ya bari. Baya kasancewa mutumin da zai kasance hakan baya hukunta ya kasance na'ibi ne ga imam. Wannan mustawa ce mai kyau, abu ne mai kyau, abu ne ma balma a wani fanni, a wani ɓangare din zai kasance wajibi ne. Dole kuma kowa da kowa ya kasance ya tashi da irin wannan waza'if din, irin wannan siffa din, ya siffanta da su daidai da menene ƙudurarsa da mustawarsa da wa'insu abubuwa da za su sa ya kawwanu ya kasance ya siffantu da wannan siffa din. Amma mujarradin siffantuwa da irin wa'innan siffofi din baya kasancewa ya kasance yanzu ya zama na'ibi na imam. Mas'ala ta farko.
Na'am.
Mas'ala ta biyu shine cewar mujarradin mutum ya kasance faƙihi shi ma baya kasancewa ya kasance na'ibi na imam. Dole sai ya ƙara da wa'innan siffofi ɗin da ma wa'insu wa'inda ba su ba. Don haka sharaɗi na farko wanda mutum zai kasance na'ibi na imami har ya kasance yanzu mutane sun yi riƙo da shi, sun yi ruju'i zuwa gare shi, sun yi taƙalid ɗinsa, sun masa ɗa'a a mahanga bisa ma'aunai, a mahanga ta shari'a bisa ma'aunai na ilimi, shine na farko ya kasance faƙihi. Faƙihi da ma'anar mujtahidi, ya amshi sunan cewar shi mujtahidi ne, yana iya marasa, Yana iya aikata, yana iya Ahsantum, ya iya istinbati na hukunce-hukunce daga masadir na shari'a bisa ma'aunai na shari'a a daidai wannan wazifa din ta menene, ta ijtihadi din, ya kasance ya kai wannan mustawa din.
ciro hukunce-hukunce.
Sannan ƙari akan haka, sai wa'annan siffofi din kuma ya kasance ya siffanti da su, sai ya kasance na'ibi na imam. Na'am. Don haka a irin wannan zamanin da muke ciki, mutumin da zai kasance ya zama na'ibi na imam, na'am, shine wanda ya kasance mujtahidi wanda ya cika dukkanin sharaɗi. Mujtahid jami'an lishara'it, wanda ya kasance ya cika dukkanin sharaɗi, shine zai amshi suna menene? Na'ibi na imam na gama gari, na'ibi na imam na'am. Amma duk mutumin da ya kasance ba mujtahidi ba, wanda ya kasance jami'an lishara'it, ya cika dukkanin sharaɗai, sawa'un Malam Ibrahim ko dai daman ba mujtahidi ba ne, ba mujtahidi ba ne, to ba zai taɓa kasancewa na'ibi na imam ba ko da ya siffanta da wa'annan siffofi ɗin. Ko kuma a'a, daman ba mujtahidi ba ne, sannan kuma bai siffanti da wa'annan siffofi ɗin ba, amma ba ma yana da wata martaba a cikin al'umma, yana da wani matsayi a cikin al'umma, yana da wata nazariya ko wata mustawa a cikin al'umma, ko shi akan kansa, ma damar ya kasance ba faqihi ba ne, ko kuma bai kasance ya zama bai siffanti da wa'annan siffofi ɗin ba, shi ma ba zai kasance mai na'ibi na imam na gama gari ba, na'am ba. Ko kuma ya kasance a'a, mujtahidi din ne, amma kuma bai siffanti da wa'annan siffofi din ba. Ko kuma ya kasance a'a, ba mujtahidi ba ne, amma ya siffanti da wa'annan siffofi din. Ko kuma ba mujtahidi ba ne, bai siffanti da wa'annan siffofi din ba. A dukkan wa'annan surori din guda uku ba zai kasance na'ibi na imam na gama gari ba. Dole ya kasance mujtahidi faqihi, sannan kuma ya kasance ya siffanti da wa'annan siffofi din, sannan zai kasance na'ibi na imam na gama gari. Abin da zai ƙara tabbatar da haka shine kamar yadda ya zo daga Imam Mahdi, shi akan kansa yake cewa: wa ammal hawadithul waqi'atu, wa'yansu hawadith wa'inda suke afkuwa, farji'u fiha ila ruwati hadithina, ku koma a cikinsu, a cikin abin da a cikinsu, ku koma zuwa ga ruwati hadithina, bi ma'ana ma za fuqaha, malamai kenan. Me yasa malam ya ce ruwata hadithina a nan, ko kuma afwan, ba malam ba, imam ya ce farji'u fiha ila ruwati hadithina? Me yasa kawai ya ambaci ruwati hadithina a nan guri din? Ba maki wani zai ce ai ruwati hadith aka ce, ba maki malaman hadisi ake nufi, saboda ba fuqaha aka ce ba da makamantan ire-iren wannan. Duk wanda ya faɗi haka za a iya ba shi kamar bai san asalin zuwa ga faƙihanci ba har yanzu.
Marhalar da take baya kafin.
Ahsantum, kafin zuwa nan guri din. Asalin samuwar fiqh ya samo asali ne daga menene? Daga malaman hadisi. Shi kuma ilmul usul ya so asali ne daga menene? Ilmul fiqh. Don haka bisa wannan martaba din, kaga asali ruwat ne, sai fuqaha, sai usul.
Haka.
To don haka me yasa, me zai tabbatar da haka? Abin da zai tabbatar da haka shine a lokacin zamani na a'imma ya kasance su wannan ruwat ɗin da imam ya ambace su a nan guri ɗin, idan haditha ta faru ko mas'ala ta faru wadda ake so a san hukuncin ta, gurin yi a yi, gurin bari a bari, suna komawa ga menene? Imami ne. Idan imami ya zo, shi zai ba da hukunci ɗin nan, zai ba da hukuncin wannan matsala din ne, kamar ruwaitowa suke yi daga gurinsa. Mai hukunci kaza, sai su ce sun rawaito daga imam kaza, hukuncin abu kaza kaza ne, hukuncin abu kaza. Kaga asalin ruwat din su suke rawaitowa daga imam.
Wanda abin da suke rawaitowa din hukuncin ne.
Shine hukunci din. Don haka ba yana nufi ya keɓantu ga malaman hadisi ko wani abu makamancin haka ba ne. Daga baya zamani, yanayi ko kuma
nisan zamani.
Ahsantum, nisan zamani ya hukunta sai ya kasance ana riwaya din tana da tsayi, sai kasance sai a cire rijal ɗinta da sanadinta, sai a fitar da gundarin hukunci ɗin, amma yadda imam ɗin ya faɗe shi. Daga baya sakamakon dai nisan zamani ɗin, sai ya kasance ana ambatan mafhumin abin da imam ya faɗa, ba asalin matanin ruwaya ɗin ba, mafhumin ruwaya ɗin.
Abin da aka fahimta.
A santum, a dunkule, hukuncin da yake dunkule a cikin matanin ɗin ruwaya ɗin, sai a ce hukuncin abu kaza ne kawai.
Bayan zamani ya yi nisa, sai kasance mafhumar ruwayar ma ba a ambatarsa. Sai kasance an daga nan wannan gaba din sai aka yi menene, aka yi intaji ko aka yi istikhraj din ilmi na fiqh, ta yadda ya kasance kawai yanzu wani ilimi ne yanzu da aka kawwana shi, ta yadda ya kasance wannan hukunce-hukunce ɗin da suke cikin wa'ancan ruwayoyi ɗin sai ya kasance ana ambata su a cikin wannan ilimi ɗin kawai. Kawai sai a ce hukuncin abu kaza kaza ne, in an samu khalal a guri kaza ga yanda za a gyara shi, ga yanda sharɗan aikin wannan mas'ala ɗin yake, ga yanda hukuncin wannan mas'ala ɗin ake aiki da shi, ko wani abu makamancin haka. To kaga an yi istikhraj, an yi fitar da hukuncin ko kuma ilimin fiqh daga menene? Ilmul hadith.
Tabbas.
Ya aka yi aka fitar da ilmul usul daga ilmul hadis? Sakamakon cewar akwai wa'yansu ƙawa'id da ake amfani da su gurin fitar da wa'annan hukunci ɗin da ake samar da su a cikin ilmul fiqh. Sai aka ga cewa su ma wannan ƙawa'id ɗin a sama musu wani ilimi wanda zai yinka dirasar su, yana fitar da su, yana fitar da mahadudiyar su, hudud ɗin da za a yi amfani da su, iyakarsu, yana fitar da alaƙar da take tsakaninsu gurin cewar wacce za a gabatar sannan wata a cikin ƙawa'id ɗin, wanda zai kasance an hayya wa faƙihi wani ilimi wanda zai kasance duk a cikin wannan ilimi ɗin dukkanin wasu ƙawa'id da yake nema, wanda yake so ya istinbatin hukunci da yake so ya sa a cikin ilmul fiqh, sai ya kasance ya dawo ga ilmul hadith, afwan, ilmul usul. Daga nan sai ya kasance daga ilmul hadith, daga ilmul fiqh an yi istintaj, an yi istikhraj din menene? Ilmul usul. To bisa wannan ma'auni din, dan Imam ya ambaci cewar a koma ga ruwat na hadith ɗinsu, wannan yake yin nuni da cewar asalin abin da hanyar ruwaya ake fitar da hukunce-hukunce ɗin. Nukuta ta farko, sai Imam ya ci gaba da cewa fa innahum hujjati alaikum, domin cewar su hujjata ce a kanku, wa ana hujjatullahi alaikum, ni kuma hujjar Allah ne a kanku baki ɗaya, da su ruwat ɗin da ku. Mai Imam yake nufi akan a nan guri ɗin, Malam Ibrahim, da cewar su ruwat ko kuma ba fuqaha in sahhat ta'bir, su hujjarsa ne akan al'umma, ta yadda zai kasance dukkan abin da mutum zai yi zai kasance ya koma zuwa gare su ne. Da ma'anar cewar idan ya kasance ya yi wani abu wanda ya kasance ya saba wa shari'a, saɓanin bai koma zuwa ga wa'annan fuqaha ɗin ba, zai kasance yanzu in aka tambaye shi su za su kasance hujja a kansa ne. Ta yadda in aka tambaye shi me yasa baka yi ba, ko kuma me yasa kai kuskure ko baka yi daidai ba, sai in ya ce misali ya zai iya ba da dalili, a'a bai sani ba ne, a'a yayi ya kai ga yayi abin nan, yayi ijtihadin sa ne akan kansa ko wani abu makamancin haka, za a ce me yasa baka koma gurin fuqaha ba, wannan ruwat din?
Na'am.
Sakamakon cewar su hujjar ka ne, su hujjar Imam ne, su hujjar Imam ne a kanka, me yasa baka koma zuwa gare su ba? Wanda hakan zai kasance ba zai kasance masa dalili ba. Amma idan ya kasance ya koma zuwa gare su, sai ya tamassuki da abin da suka yi istintaji zuwa gare shi, sai ya aikata, an aka ce me yasa ka aikata, zai ce hujjojin Imam ne suka yi kasance sun gaya mai kaza ko sun umarce shi kaza, sai ya kasance ya aikata. Zai kasance yana da hujja a gurin Imam kenan. Haka ma da su da sauran al'umma za su kasance Imam hujjar Allah ne a kansu. Ta yadda zai kasance gobe kiyama dole ya kasance komai in aka tambayi mutum ya aikata abu, ya kasance ya ce ya yi shi ne daidai da ma'auni na shari'a bisa yadda ya kasance ya zo masa daga Imam, zai kasance yana da hujja. Amma idan ya kasance a'a bai yi daidai da yadda ya kasance Imam ya umarce shi ba bisa ma'aunai na shari'a ba, zai kasance ba shi da hujja. Sakamakon menene? Allah yana da hujja a kansa sakamakon ya turo masa da imami, kamar yadda Imam yake da hujja a kan sauran al'umma lokacin da ba shi da baya cikin al'umma, sakamakon cewar menene? Akwai fuqaha, akwai mujtahidai. Kaga izuwa nan guri din zamu fahimci cewar mujtahidai menene? Na'ibobi ne, nuwab ne na Imam. Sannan kuma ta yaya ake tashkhisin su ko kuma ake ayyana su? Ta hanyar sifat ɗinsu, su siffanti da wata siffa, shine ya kasance su siffanti da cewar su yanzu mujtahidai ne, suna iya aiki na abin da ya shafi menene? Ijtihadi. Don haka za su kasance hujja akan wanda bai kai ya zama mujtahidi ba a gobe kiyama, idan har ya kasance bai yi tamassuki da su ba, ko ya kasance bai yi tamassuki, bai yi riko da su ba gabaki ɗaya, ko kuma a'a ya yi riko da wani a madadin cewar Shi ma mujtahidi ne ko kuma faqihi ne ko kuma na'ibi ne na Imam, sakamakon kuma menene bai cika wannan shara'i din ba. Dan haka zai kasance Imam yana da hujja a kansa na cewar me yasa baka yi riko da waɗanda ya kasance su ne suka cika dukkanin sharaɗi na farko suka kasance fuqaha, sharaɗi na biyu suka kasance sun cika dukkanin sharaɗai ba, ka yi riko da su ka aikata shari'a daidai da ma'aunan da ya kasance sun yi fitar da hukunce-hukunce bisa iyari ko kuma bisa ma'aunai na shari'a da ilimi ba. Dan idan ya kasance ka saba da yanda ya kasance sun kai ga ka saba da yanda ya kasance baka yi riko da abin da suka kai ga natija zuwa gare shi ba gurin aikatawa ka yi, gurin bari ka bari ba, zai kasance mutum ba shi da hujja a gaban Imam. In baka da hujja a gurin Imam, baka da hujja a gurin Allah gobe kiyama. Don haka abin da ya hau kan mutum ko kuma ya hau kanmu gabaki ɗaya ko kan al'umma shine sakamakon kar ya kasance gobe kiyama ya kasance an samu hujja a kanka ko a kanmu baki ɗaya, shine ruju'i zuwa ga wanda ya kasance shari'a ko kuma koma zuwa ga wanda ya kasance shari'a ta yi umarni a yi riko da su. Su wane ne? Su ne mujtahidai ko kuma fuqaha waɗanda amma ya kasance sun cika dukkanin sharɗai. Ba wanda ya kasance ba faqihi ba ko da ya kasance ya cika sharɗai, ba wanda ya kasance ba faqihi ba ko sannan kuma bai cika sharɗi ba, ba kuma wanda ya kasance faqihi amma kuma bai cika sharɗi ba.
Na'am.
Wanda ya kasance faqihi ne kuma ya cika menene dukkanin sharɗai bisa wa'annan.
Da yake malam ana mana ishara akan muna da kusan minti ɗaya ne, ba mu sani ba a ƙarshen shirin ko akwai wata kalma da za a rufe mana da ita.
Na'am, duka duk bisa wa'annan sharɗai ɗin ko kuma wa'annan ahadis ɗin, ɗaya da ya zo daga gurin Imam al-Askari, ɗaya kuma wanda ya kasance ya zo daga gurin Imam shi akan kansa, yake yin nuni da cewar a taƙaice natija tashhisin na'ibobi na Imam guda biyu ne. Akwai wanda ya kasance na'ibi ne na khas, akwai wanda ya kasance am. Ya za a yi magana na am? Shine wanda ya khas, wanda ya kasance Imam ya kalle shi ya ce wannan na'ibinsa ne, wanda kuma dole sai ya kasance Imam yana cikin wannan al'umma din. Na'ibi na gama gari shine wanda ya kasance ya cika dukkanin sharɗi, ya zama faqihi, sannan kuma ya kasance mujtahidi ne, faqihi ne. Don haka in ba wa'annan ba, wanda a taƙaice a natija shine na'ibi na khas babu shi a wannan zamani din, amma na'ibi na gama gari na'am ke na zai kasance akwai shi, amma ya kasance faqihi ne kuma ya cika dukkanin shara'it. Wanda a nan gaba malam insha Allah in muka zo malam zai mana bayanin cewar hududi abin nan iyaka ta wazifancin shi wanda ya kasance na'ibi na am na gama gari.
Iyaka.
Domin menene na'ibi na khas a wannan zamani din babu shi,
Sai zama kenan yanzu ba ma za a yi bahasi a kansa.
ba za a yi bahasi a kansa ba.
To malam, Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Afwan,
Sai in Allah ya kai mu zama na gaba din sai mu ji me malam zai faɗa dangane da iyaka ta wazifofin shi na'ibi wanda yake am ɗin insha Allah.
insha Allah.
Masu kallon masu girma, wannan shine abin da ya samu a cikin shirin namu na yau, da fatan an amfana sosai, kuma muna ba da haƙuri saboda yanayi na network, waɗanda suka riƙa ƙoƙari su kira amma sai zama ba su samu dama ba. Da fatan za a ci gaba da jarabawa har ya zama insha Allah an samu daman gabatar da tambayoyi ɗin insha Allah. A nan muke cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.